Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 126. Idan masu kallo ko saurari ba su manta ba, fitowa ta 25 ta gabatar maku da wani kundin littafi wanda na ruwaito na rubuta, na yi bincike a kai na rubuta, wanda ne mataken Fir'aunoni, Ƙarunoni da Hamanonin lokacinmu. Wanda a cikin 125 muka yi bayani akan ɗabi'u da halaye na Fir'auna. Muka yi bayanin cewa Fir'auna ba suna ba ce ba, sarauta ce ta samo asali da ƙasar Misra. Muka yi dogon sharhi a kai. To saboda rashin lokaci muka yanke muka ce to a wannan shiri na 126 za mu sake dawowa da littafin nan. Shi kuma sai a yi maku bayani akan ƙarunonin zamaninmu. Wancan fir'aunonin zamaninmu 125, 126 ƙarunonin zamaninmu. Kafin mu shiga cikin shiri, ga saƙonni. Muna dai ƙara bin ba'asi, muna neman ansa daga Subeb ko kuma daga gwamnatin jihar Katsina. Kamfanin giya na Nigerian Breweries ya zuba kuɗi a cikin akawun ɗin Subeb. Muna neman ba'asi. Shin ma'aikatar Subeb ta sayi jari ne a kamfanin giya na Nigerian Breweries, ko gwamnatin jihar Katsina ta sayi jarin a kamfanin giya na Nigerian Breweries, ko talauci ya kai ga talauci an fara kama jihar Katsina ɗauki da kuɗin giya, ko kuwa akwai abin da gwamnati ke ɓoye mana? Wannan ansar tambayar nan in ba a ba da ta nan ba, akwai ranar da ba za a ba da ta dole ɗau'an wa karhan. Tambaya ta biyu, Subeb ta ce ta kashe biliyan 139 wajen gina firamare school da gyaran su da sai musu kujeri da sai musu kayan ayyuka. Mutanen da ke zana ƙananan hukumomi, musamman ƙananan hukumomin wajen Katsina guda 32, makarantunku akwai kujeri, makarantunku akwai gyara, makarantunku lafiyarsu lau? Ga irin kuɗaɗen da aka sai an kashe wajen gyaran kujerunku. Ku ne alƙalai, ku ke ƙauyukan nan, ku ke maƙwabtaka da makarantun nan. In gaskiya ne kun sani, in ƙarya ne kun sani. Amma dai Subeb ta rawaito cewa cikin shekara 3 ta kashe biliyan 139, wa iyazu billah. Sannan wai ina magana 'yan gratuity? Ga alama da yanzu a Katsina gratuity ya gagara. Duk wani ma'aikacin gwamnati da ya aiki na shekara 30 ko kuma ya aji aiki akan adadi lokaci tun daga shekara ta 2018, 2019, 2020, ba wanda aka biya sisin kwabo. An sa rana an saba, an sa wata an saba, an sa shekara an saba, an je an yi verification na ƙarya. Yanzu abin da aka bullo da shi, duk wanda ya mutu ɗan gratuity sai a je a biya shi gratuity. Saboda haka ku 'yan gratuity Katsina, in dai kuna son ku samu gratuity ku, to ku mutu sai a ba magada. Shi ne dai ga alama abin da gwamnatin ta sanya gaba. An ki biyan kuɗi sai in ka mutu. Saboda haka kai in kana ganin za ka iya mutuwa iyalin ka samu sauƙi, to ka mutu, sai a kai certificate na mutuwa ka mutu, sannan a baka gratuity. Ga alama dai talauci ya kai ƙarshe. Wallahi jihar Katsina ba ta da kuɗin biyan ku gratuity, wallahi ba ta da su. Amma ana da kuɗin sharholiya na 'yan siyasar gwamnati da ma'aikatan gwamnati manya-manya da kuma wanda ake yi da su. Don ba bashin gratuity ba, bashin 'yan kwangila ya yi biliyan 32 ba, bashin Ya yi biliyan 150. In ka tara abin da ake bin jihar Katsina, biliyoyi ne sun kai 250. Kuma ga nan ma za a ciwo muku wani bashi na biliyan 50 daga wani tsari na musulunci. Haka dai za a ci gaba da yin bashi, ana cin bashi, ana ƙasar kuɗin bashi, daga ƙarshe a bar kowa da bashi, kuma a bar jihar durmi a cikin bashi. Sannan ku shirya, mutanen jihar Katsina, motocin na local government 5,340 da lallo da tifa da sauransu, ana nan an shirya tsab, za a yi watandarsu, za a yi kwale masu kamar yadda aka saba. Za su saida mu junansu. Dama sun saida gidajenku gaba ɗaya na gwamnati, sun saida mu junansu, sun saida gidaje gaba ɗaya da hilaye, sun saida wani, sun dawo motocin za su saida mu junansu. Kuma wallahi ku sa ido, za a yi kwanan nan, za a ba shafaffu da mai, kuma za a yi masu saida wulakanci. Gireda sai da shekara 40 tana aiki lafiya lau, amma ga nan ƙasa da shekara 10 za a saida su. Daɗin gobe saurin zuwa. Tambaya ta gaba: wani aiki kamfanin Ɗahir Mangale mai suna Abdul a rana ɗaya aka ba shi biliyan 17 daga cikin ƙananan hukumomi, kuɗin ƙananan hukumomi? Wani aiki wannan kamfani a rana ɗaya aka ba shi biliyan 10 daga ofis na Accountant General? Wani aiki ya majalisar jihar Katsina ta ba shi biliyan 6 a rana ɗaya? Wannan tambayoyin a ba mu ansa su. Jihar Katsina, muna jira ku ba mu ansa. In ba ku ba da ansan nan ba yanzu, za ku ba da nan gaba. In ba ku ba da nan gaba ba, wallahi za ku ba da ran lahira, yadda ba naira, ba dala, ba euro, ba sefa, ba yen, ba wani abin da za ka iya badawa na kuɗi nan. Ba maganan kuɗi, ba wa'annan gidajen, ba wa'annan motocin, babu wannan barazanar, babu wannan izzar. Ko kai dogo ne, ko baki ne wuli kamar zunubi, ko ka kai baƙin injin baki, ko wani ko kake da kama da shi, mutumin kirki ne, mutumin banza ne kai, ɗan giya ne, fasiki ne kai, ran nan dai za a yi ma tambaya, kuma sai ka ba da ansa da Larabci. Sannan kowace shekara, ga takardu a hannuna, ana ba wani fitaccen kamfani na Abdul kwangilolin yin hanyoyin ƙananan hukumomi. Ku ƙananan hukumomi, ana ba da biliyoyin kuɗi a yi muku hanyoyi. Ku tambayi kawunan ku, akwai hanyoyi a ƙauyukan ku, cikin dazuzzukan ku? In akwai, kun sani. In ba ku sani ba, ku san cewa akwai fitaccen kamfani shafaffe da mai wanda duk shekara sai an ba da aiki na ƙananan hukumomi. Wannan kamfanin kuma shine duk shekara sai an ba shi sayan taki, ko directly ko indirectly. Irin waɗannan tambayoyin ne shi ne gwamnatin jihar Katsina ba ta so ta ci. Su ne 'yan siyasar Katsina ake yi da su ba sa son su ci. Su ne 'yan baranda gwamnati ba sa son su ci. Su ne malan gwamnati ba sa son su ci. Su ne jami'an watsa labarai sayayyu da gidajen rediyo da talabijin da 'yan data da masu rubutu na kasa buga ba sa son su ci. To kuma tambayoyin nan dole ne a yi su a madadin mutane. In wannan tambayoyi ba su yi maka ba, to ka je ka yi abin kirki ka ba da ansa. In kuma su yi maka ba, ga rijiya nan, ka je ka faɗa. Tambayoyin nan haka za mu yi ta fitar da su. Ina na shirya tambayoyi da takardu, tambaya da takarda. Za mu ɗauko makarantar ƙauye kaza ta yi raga-raga, ko alade bai karatu a ciki. Sai mu ɗauko muku sabon gidan da ɗan majalisar wannan local government ya gina a Katsina ko a Abuja ko Kano ko Katsina. Sai mu kwatanta ga makaranta ta lalace ta ƙauyensu, garinsu bai je ya gina gida ba, ya zo cikin binni ya gina gida. Local government ɗin shi ba ta zuwa da rana, in kuma ya isa ya je, in ya je ya ci dukan tsiya. Bai iya zuwa jaje, bai iya zuwa murna, bai iya zuwa ɗaura aure a ƙaramar hukumarsa, sai da dabara. Wannan salon kwanan nan za mu fara shi. Mu ga muku ga gidan wane, ga lamba gidan, ga inda gidan yake. Za mu sa a yi mai kiyasin kuɗi.
Sai ku ga cewa garejin wannan gidan kawai da katangar da aka yi ta isa a gyara wannan makarantar ƙaramar hukumarsa. Kuma in aka yi rashin sa'a, wannan makarantar ya yi. Amma yanzu ya ci ya gare, ya fito daga ƙauye ya zama ɗan binni, ba ruwan shi da 'ya'yan talakawa. To za mu jirme cikin shirin. Yana maganan ƙarunonin zamaninmu. Kowa ya san Allah ba da tarihin ƙaruna a cikin Alkurani, kuma shi kanshi da kansa Allah ya ce ƙaruna mai kuɗi ne. Ka ji Allah da kansa ya ce wane mai kuɗi ne, ashe wallahi wane na mai kuɗi ne. Shi yasa in ga wani mai kuɗi na barazana yanzu, ya tara 'yan biliyoyin haramun, 'yan miliyoyin haramun, yana barazana, yana girman kai, yana faɗin rai, yana ɗagawa. Wallahi tallahi bai kai almajirin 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 Fir'auna ba. An taɓa wani ɗan Najeriya ya je aikin Maka, yana kwance a Ka'aba, wani Balarabe ya zo yana raba zakka. Shi mai kuɗi ne ɗan Najeriya. Aka tada shi yana bacci, aka ce mai ga zakka, ya ce ai bai cin zakka, yana ta faɗa. Sai Balarabe ya ce a tambaye shi rijiyar mai nawa yake da shi har yake cewa bai cin zakka. Saboda haka duk masu ɗagawa, masu kuɗi ɗagawa, wallahi tallahi ba kai Ƙaruna ba ɗaya bisa dubu. Malaman tarihi na cewa, wasu suna cewa bayi 40,000 ke ɗauke da makullan sto-sto ɗinsa. Wani ya ce bayi 4,000 ke ɗauke da makullan dukiyar, taskokin dukiya na Fir'auna. Wa ke irin wannan dukiyar yanzu? To amma ya irin wannan dukiyar ta Ƙaruna, shi kan shi kuɗi yake nema, yake haram yake halal. Na talaka ya zo a danne, na mutane ya zo a danne, na gwamnatinsa a danne. Ya mai da dukiyar tasa shi kaɗai. Ba wanda ya isa ya motsa ya ce ni mai kuɗi ne. Ba wanda ya isa ya motsa ya ce ni ne wane. Ya hana, ya farɗa kowa, ya danna kowa, ya shanye kowa, kuma bai so kowa ya nuna yana da kuɗi sai shi. Kuma da ka taso za ka yi kuɗi, insha Allah zai farɗe ka, sai ya ma sharri, ko ya ma ƙazafi, ko ya ma zambo, ko ya aiko a kama ka, ko ya aiko a rufe shagonka, ko a karya kasuwarka. Su ne ɗabi'un ƙarunan wancan lokacin. To a cikin yanzu akwai ƙarunoni masu kuɗi, suna nan a jihar ku, suna nan a ƙaramar hukumar ku, suna nan a garinku, suna nan a layinku, suna nan a cikinku. Kuma wannan shine ɗabi'unsu. Ba sa son kowa ya numfashi. Ga su da mugun girman kai, ga su da haɗama, ga su ba su da tausayi, ba su da amana, ga su da ha'inci da ƙeta da cuta da sama da faɗi. Ka ba su amana, in ka ba ƙarunan zamanin mu amana aiki miliyan 1, sai ka yi sa'a zai ma da 200,000. A ciki yake so dai ya ƙara dukiyar nan. Ga shi da zalunci. Ka diba unguwarku, da ka sami mai kuɗin unguwarku mara tausayi, mara imani, mai girman kai, mai haɗama, mai ɗagawa, to ka samu ƙarunan lokacinku, kun samu ƙarunan unguwarku, ƙarunan ƙaramar hukumarku, ƙarunoninku a jiharku. Kowace jiha, kowace ƙaramar hukuma ana samun masu ɗabi'un ƙaruna. Ga kuɗi ga ƙeta, ga kuɗi ga cuta, ga kuɗi ga haɗama, ga kuɗi ga zambo, ga kuɗi ga ha'inci, ga kuɗi ga ƙeta, ga kuɗi ga girman kai, ga kuɗi ga hasada, ga kuɗi ga rashin sanin ya kamata, ga kuɗi zuciya ta ƙeƙashe, ba Allah ba annabi, babu tausayi, ba a tausayin na ƙasa gaba ɗaya. Da ka diba duk wanda ya zo yana neman ka bashi ƙuri'a, zaɓe na zuwa, da ka diba ka ga yana da ɗabi'u irin na Fir'auna da ɗabi'u irin na Ƙaruna. Ga kuɗi ba tausayi, ga kuɗi ba karamci, ga kuɗi ba fara'a, ga kuɗi ba ibada, ga kuɗi ga jahilci, ga kuɗi ga fasikanci.
Wallahi bone ya ci ka in ka sake ka ba wannan mai wannan ɗabi'un ƙuri'a ya jagorance ka, ko kuma ka ba shi amana ta kuɗi, ko ka ba shi amana ta aiki. Wallahi bone sai ya ci amana, saboda wannan ɗabi'un ba za su bari ya riƙe amana ba. Ka diba unguwarku, ko ƴan kuɗi mutum ya samu bai taɓa kama kuɗi ba, kama miliyan 1, da ka gan shi ɗabi'un nan, to in ka sake ka ba shi mulki, ko in da ka ba shi kwangila, sai ya ci amanarka, don sai ya cuta a cikin kwangilan nan, saboda ya tsotsa daga nonon ƙaruna. In mulki ne, da ka sake ka ba shi mulki, ta kansa yake da shi da iyalinsa, so yake ya tara kuɗi bakin gwargwado, kuma kuɗin ku ne zai tara. Bayan ya tara, ya dawo ya ce dole ku bi shi, dole ku yi mai ladabi, ku mai biyayya, kuma ba za ku yi mai tambayoyin banza ba, kuma ba za ku yi mai rashin mutunci ba. Kuma in kun zo ƙofar gida, kada ku ba shi hannu a gaisa, shi bai gaisawa da ku. Da yana cikin ku, amma ya fita yanzu, ya hau doron ku, ya samu kuɗi, ya fita daga cikin ku. Tsotsar jinin ku zai ta yi na dukiyar ku, har sai an kai ga kana so ba ka so, sai dai kai layin shinkafa, ko layin kwakwa da kosai, ko layin waina, ko layin ɗan wake, ko layin awara. Ka je ka kaskantar da kanka, dole ka je saboda an talauta ka, ga yunwa, ga talauci, ga fatara, ba ka da yadda za ka yi. Saboda ka mutanen jihar Katsina, ku sa ido, zaɓe na nan zuwa. Duk wanda kuka gani a cikin littafin nan, ku karanta sosai. Duk wanda kuka ga bayanan da aka yi na baya da kun same shi da ɗabi'u irin na Fir'auna, sannan ga wannan ɗabi'u irin na Ƙaruna, ku karanta. Akwai ɗabi'un Fir'auna da Ƙaruna da Hamana a cikin littafin nan. Da kun same su da ɗabi'un nan, wallahi tallahi kar ku ba su amana ƙuri'u. Ba za su kare rayuwarku ba, za su ci amana dukiyarku, ba za su riƙe amana dukiyarku ba, za su firgita ku, za su tsorata ku, za su toye muku ‘yanci na yin magana da yin tambaya. Ku ne masu tambayoyi wanda babu ansa, wallahi daga nan sai polisi, daga nan wurin sai bursuna. Haka za a yi taimako tsintsiɗe da ku zaɓi mutane wanda ke saɓanin wa'annan ɗabi'un. Ku zaɓi mutane masu asali, masu mutunci, masu kirki, wa'anda ke dangantaka mai kyau tsakaninsu da iyayensu, da ‘ya'yayensu, da matayensu, da maƙwabtansu, da ‘yan uwansu, da aminansu, da surukansu, da maƙwabtansu, da zuri'arsu. Ku zaɓi masu tausayi, masu taimako, masu hangen nesa, masu sauƙin al'amari, waɗanda ba sa da girman kai, masu yi maku sallama ku yi musabaha in kun haɗu su. Irin su ne za ku ba mulki, waɗanda ke da tarihin riƙe amana, masu ilimi, waɗanda in an masu wa'azi suna ji, waɗanda ke sauraron tambihi, masu sauraron koken mutane. In ko ka sake kuka zaɓi masu ɗabi'un fir'aunoni, ƙarunoni, hamanoni, to ba ku ba hanyoyi masu kyau, ba ku ba makarantu masu kyau, ba ku ba asibitoci masu kyau, ba ku ba hanyoyi masu kyau, ba ku ba ruwan sha, ba ku ba komi da za ku samu, sai kunci, sai tashin hankali, sai rashin bacci, sai hawan jini. Daga ƙarshe, ya Allah, masu mulkin jihar Katsina yanzu da waɗanda ke sarrafa dukiyoyin bayan jihar Katsina yanzu da waɗanda suke kwangiloli tsakankaninsu, kwangiloli na bayyane da na ɓoye, da waɗanda ke kai komo tsakankaninsu, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna kai komo nan ne bisa ga amana, bisa ga tsoronka, bisa ga adalci, bisa ga kyautatawa, bisa ga sanin ya kamata, ya Allah, ka fi kowa sanin haka. In kuma haka ya kasance, ya Allah, ka taimake su a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka ƙarfafa su a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka sanya haske a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka taimake su a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan, suna kai komo tsakaninsu bisa ga saba alkawari tsakaninka da su, tsakaninsu da mutane, Bisa ga cuta da yaudara da ƙarya da cin amana da sama da faɗi. Ya Allah, ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, ya Allah, mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙarar su wurinka, ka saurare mu. Doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, ya Allah, mulkin nan na daga cikin ni'imominka, kai ne ka ba su. Allah, wannan mulki ka anshe shi, ka ƙwace shi, ka fisge shi. Idan ka fisge, ka anshe, ka ƙwace, Allah, ka mai da mulkin nan a hannun bayan ka wanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma, ya Allah, ka aiko masu da ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, tsoro bayan tsoro, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, jin kunya bayan jin kunya, asara bayan asara. Dukiyoyin da ake sata, da aka sata, da za a sata nan gaba na bayan ka, ya Allah, Katsina, a ƙarƙashin wannan jagoranci, wanda aka sata ko aka yi masaye na wulakanci don gudun talauci, Allah, ka aiko wannan dukiya a sama, a ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, ka aiko wannan dukiya da ibtila'i na asara, ka kore wannan dukiya, ka aiko ma da wannan dukiya fitina, ka hana duk wanda ya saci dukiyar bayanka ko ya ma dukiyar bayanka sayan banza a jihar Katsina, ka hana wannan dukiya amfani a gare shi da zuri'arsa duniya da lahira, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka cuci bayanka na jihar Katsina, mutanen bayanka, ya Allah, bayanka na jihar Katsina suna cikin kuncin talauci da yunwa da fatara da firgici da fargaba. Ya Allah, ka kawo masu mafita a cikin gaugawa. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ba su da tsimi, ba su da dabara, ba su da mafaka, ba su da mafita, ba su da lema, duk sai naka, ya Allah. Allah, ka ba su mafaka. Allah, ka ba su mafita. Allah, ka sa su ƙarƙashin lemarka, ka sa su ƙarƙashin inuwarka, ka yassare musu, ka fallala musu, ka yi musu alfarmar al'afiyarka da sakinarka da mu'afarka ƙarƙashin karamcinka. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma.